To dan ya batta nan, 'yan duniya zai bar ma. So nawa mutum ya tara dukiya, 'ya'yan shi suka yi meeting ɗin yadda za su kashe shi? Ko ba a kai nan ba, so nawa mutum ya tara dukiya ta raba mai kan 'ya'ya? Duk kusan wanda ya tara dukiya yana fama da wannan barazanan, illa man rahimallah. Wallahi sai dai wanda Allah ya marhama. Amma in dai zai ka tara dukiya, to haɗuwan kan zuriya kuma sai abin da Allah ya yi. Ballantana da dama ba tarbiyya ake tsayawa a yi shi ka'in da na'in ba, ba su san Allah ba, duk kuɗi suka sani. Su ma sun taso sun ga abin da ka fi ba muhimmanci kenan, dole su fi ba shi muhimmanci. Da ka ba addini, da sun fi ba shi. A garin nan fa na taɓa faɗa muku, akwai mutumin da Allah ya ba shi dukiya, ya kira malamin mu yana kuka. A cikin gidan shi ya sauka zai fita, zai tafiya ne, ya manta da briefcase ɗinsa a sama a shi. Sai ya koma ta baya ya hau zai ɗauka. Bayan kamar minti 5 ya kama tafiya ya dawo. Bai wuce minti 10 sha wani abu ya dawo gidan. Ya noke ya noke ya ji shiru, ya zaga ya shiga ta baya da matan shi, duk da kishin mata fa, da matan shi da 'ya'ya sun haɗu suna tattauna yadda za su kashe shi saboda dukiyarsa, yadda za su raba. Da kunnin shi ya ji, shine kulla kan shi a ɗaki, kira malamin namu a waya, ya kira lauyoyin shi, ya kira kaza. To wannan har ya mutu bakin ciki ba zai gogo a zuciyarsa ba, har ya koma ga Allah sun mai tabo. Shi yasa number one abun Allah ya baka dukiya, ka yi project ɗin lahira. Wallahi tallahi kar ka kuskura a naɗe ka yau a likkafani baka gina wani abu a lahira ba. Wannan shine ganganci na yankan shakku da bawa zai a doron ƙasa.